من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد. اللهم ارحم سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa masu kallon tashar Mikiya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ci gaba da saduwa a wannan shiri namu mai albarka, wato shirin bayani da ba da labarin mu'ujizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda muka ɗauko kowane mako. Kamar kowane mako, yau ma Allah ya ba mu dama, gashi za mu gabatar muku da wani, ko in ce wata daga cikin mu'ujizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da ku mai gabatarwa Rahma Abdulmajid. A kowane lokaci muna ci gaba da bayyana muku cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ne, mara'ufur rahim. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne daga cikinmu, amma kuma ya bambanta daga mu da abubuwa da dama da Allah ya lissafa su a cikin wannan aya. Sannan ya karkare ta da cewa ya kasance mai sassauci da jin ƙai ga mu'minai. A yau ma za mu ga cewa ya kamata mu fahimci idan aka ce mu'minai, wane ne mu'mini? Shin ana nufin mu'minai iya mu musulmai wanda ko mutane wanda muka san kanmu, na san kai mutum ne, ke mutum ce, ko a'a akwai wasu muminan da ba mu san su ba, muna ganin su, muna takawa, muna wucewa, ba mu san mu'minai ba ne? Wannan shine abin da wannan mu'jiza ta yau za ta mai da hankali a kai. Wace mu'jiza ce? Shine mu'jiza da ta faru tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kututturan dabino. Wannan mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam mun sha jin ta a hannun yara da sauransu, amma watakila ba dole ba ne a yanzu da abubuwa suka rincaɓe mutane su san cewa wannan mu'jiza sahihiya bace, kuma ta zo daga cikin sahihan littattafai ne saboda tana cikin Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana mai dogara da kututturan dabino a duk lokacin da zai ba da khutba kafin a saman mashi da mimbari. Wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki lokaci mai tsayi tare da wannan kututturan dabino har zuwa lokacin da Allah ya hore wasu sahabbai suka taru suka ƙirƙiri mimbari na sallah, suka samar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma 'yar wannan sanda ta riƙewa, wanda kenan babu buƙata da dogaro da kututturan dabino. Saboda haka a juma'ar da ta zagayo a wannan lokacin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirinsa domin yin amfani da abin da aka samar masa, wato wannan mimbari da kuma wannan madogara da zai yi amfani da ita. A wannan juma'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi gaba da huɗuba, sai aka ji kuka da shashshaka kamar jinjirin raƙumi yana fitowa. Daga ina wannan kuka yake fitowa? Wannan shashshaka daga ina yake fitowa? Ashe wannan shashshaka yana fitowa ne daga kututturan dabino, wanda tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake dogaro da shi ya kasance cikin annashuwa da jin daɗi akan cewa shi ma yana daga cikin mu'minan da suke ba da irin nasu hidima ta soyayya ga wannan masoyi na Allah, wanda Allah ya yi shi da khuluqin azimun, ya yi shi da halaye mafiya kyau, ta inda da hali mara kyau zai zo ya jingina da wannan hali na Annabi sallallahu alaihi wasallam zai juye ya zama kyakkyawa. Wannan kyawun hali na Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar ɗan adam ba, bai bar dabba ba, bai bar aljani ba, bai bar Bishiya ba, bai bar tsiro ba, bai bar iska ba, kowanne ya kasance yana mai son yin ta'alluki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba don komai ba saboda sai dan cewa kyautatawan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi wa da mai numfashi da mara numfashi. Kututturen dabino na daga cikin waɗannan abubuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya garzaya ya tafi ga wannan kututturen dabinin. Annabi ya yi magana da shi akan ko menene damuwarsa. Wannan kututturen dabinan sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rungume shi, sannan ya dakatar da wannan kuka. A wata wayar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya tambaye shi akan cewa ko dalilin kukansa, ya kasance ya yi bayani akan ya kasance ne mai bege da shauƙi akan tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tare da shi, gashi kuma a yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kasance ba tare da shi ba saboda ya samu waninsa. A dalilin haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya runguma wannan kututturen dabino ya lallaɓa shi, sannan aka ji wannan kuka ya yi shiru. A nan wannan kissa tana ɗauke da abubuwa da dama, ba tana ɗauke ga lutufin Annabi sallallahu, ba tana ɗauke da mu'jizar Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam kawai wanda ya iya sanya bishiya ta zub da hawaye ba a cikin abubuwan da ɗan adam bai taɓa lissafa ta a cikin abubuwa masu rai ba, sai a lokacin da za ta ba shi tsirran abin da zai yi amfani da shi, ya imma ganye ko 'ya'ya ko fure. Amma sai ga shi wannan bishiya ta san da zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta kuma kasance tana mai shauƙi da cewa dama iya zamanta middiranta Annabi ya kasance yana mai jingina da ita, ko da ko wannan jinginan nauyi. Wannan babu abin da yake nuna mana sai cewa Annabi bil mu'minina ra'ufur rahim ne, kuma dama mu'jiza tana zuwa ne don ta gaskata saƙon Allah. Kuma a nan wajen wannan mu'jiza ta gaskata saƙon Allah ta ɓangaren wannan aya akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance rahama, rangwami ga duk abin da ya kusance shi, sai ya kasance yana mai shauƙinsa, yana mai fatan ya ga ya kasance tare da shi a kowane hali, ko da ko wannan abin bishiya ce wanda za a iya shuka irinta a ƙofar gidanku ta shekarar 100,000, al'ummu suna zuwa suna tafiya suna ƙyale ta a nan wajen ba tare da ta taɓa kasancewa mai kuka ko tana shauƙin mai dawowarsu ba. Cikinsu akwai mai kirki, cikinsu akwai mara kirki, amma ba ta taɓa kasancewa tana mai shauƙin dawowar wani ba daga cikinsu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai zo ya yi wasu shekaru ƙalilan a tattare da ita, yana jingina da ita, amma daga kaucewan wannan shekaru ta kasance tana kuka akan dama su ci gaba. Sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ban mu a masu shauƙi, masu biyayya, masu yarda da wannan bawa da ya fita daban daga cikin bayi na Allah, wato Muhammadu Rasulullahi. Da yamma muke kawo ƙarshen shirinmu a wannan sati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.